أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abuna muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin warware sihiri. Idan ya zamanto cewa kana da sihiri a jikinka, sihiri kala-kala ne. Akwai wasu sihiri inda yake toshewa mutum harkokinsa, sai ka ga kana aiki amma ba ka yi, ba a samu ci gaba. Kuma akwai wani sihiri inda ba za ka taba gane yadda jikinka yake ba. Irin waɗannan duk abin da ya shafi sihiri, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka samu farin ciki. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za ka iya yi mana magana ta WhatsApp, ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu, ka kira namba wayar mu a kin tsaye. Abubuwan da muke bincika game da taurari, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da mutum, ko wani irin aiki ne ya fi dace da mutum don samun nasara a rayuwa a tsakanin kankanin lokaci. Kuma da duk abubuwan da, wato akwai abubuwan da muke ce zango na rayuwa, su sa'a na rayuwa, abubuwan da mutum zai la'akari da shi daga wani lokaci zuwa wani lokaci don samun sa'a da nasara a rayuwa. Kuma da abubuwan da ya shafi musharaka na aure, insha Allah muna yin bincike akai waɗannan. Za ka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira namba waya makin tsaye. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki online, muna da makarantar falaki online, muna da makaranta, muna da ajujuwa na falaki, ilimin falaki guda biyu. Akwai falaki na farko, akwai falaki na biyu, sannan akwai haji na alhisab falakiyya. Insha Allah idan kana ra'ayi, in kana da buƙata, ka duk abubuwan da ilimin falaki ya kumsa daga farko zuwa ƙarshe muna yi a cikin makarantar mu. Idan kana da buƙata, za ka iya shiga profile dinmu, ka ɗau namba wayar mu, ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira namba wayar mu a kin tsaye don jin yadda tsarin yake. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zuwa muku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin rubutun wannan aya kafa 70. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan aya ake rubutawa kafa 70. Idan aka yi wannan rubutun kafa 70, sai a samu ruwan Zamzam. Sai amma ruwan da za a wanke wannan rubutun, kar ruwan ya yawa, ruwa kaɗan, ruwan kaɗan, da ruwa kaɗan ake wanke wannan rubutun, amma ya zamanto ruwan Zamzam. Ina fatan gane. Na'am, bayan haka sannan sai ka samu wato guska, sassaƙin guska, ka samu kaɗan. Sannan sai ka samu ganyen bini da zugu. Wato ana samun ganyen bini da zugu, akwai fari, akwai ja. Za ka samu farinsa kuma za ka samu jansa. Sannan sai ka sami wato ganyen da ake ce masa aduruku. Wannan ganye, wannan abubuwa guda huɗu ake samowa. Idan aka samu, ana yin wannan aiki ne ranar Asabar. Ranar Asabar ake yin wannan aikin. Sai ka dake, ka zuba wannan abubuwan guda hudun nan a cikin turmi, sai ka dake shi sosai ya zamo gari. Bayan haka sai ka samu sabulu, sai ka juye shi a cikin wannan garin, sai ka kara dake shi. Idan ka kara dake shi, sai ka sa manja kaɗan, manjan ya zamanto kaɗan, sai ka ɗibe gishiri shi ma ka sa kaɗan, sai ka kara dake shi. Bayan haka wannan rubutun sai ka juya cikin sabulu nan, sai ka kwaɓa da juna, ka kwaɓa sosai ya haɗu da juna sosai, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Wannan sabulun ana yin wanka da shi ne da daddare, amma gurin da babu najasa. Ana yin wanka da shi da daddare, amma gurin da babu najasa. Da daddare ake wanka da shi, amma Idan ka gama duk abin da za ka yi da daddare, domin idan ka gama yin wanka ba kara fitowa. Ba kara fitowa wai ka fita, amma in dai kuna da tsakar gida, za ka iya fita irin tsakar gida haka ko ƙofar gida haka, amma ba kara fitowa wai bari in je in sai wani abu a waje ko bari in dan je bakin titi in dawo, ba yin haka. Ina fatan gane. Wannan warware sihiri dai mujarrabu mai ƙarfin gaske. In dai harkokin ya taushe, ana amfani da wannan maganin, insha Allah za ka samu warwara da yardan Allah. Allah ban ya samu dace, ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.